TV.
Dodon
Ulsa.
Wanda ulsa ya uzura rayuwarsa ya nemi wannan magana. Adi Malam Dodon Ulsa. Ni Sanata Tawa na sha na warke.
Mata muna muku
tallan maganin ulsa, maganin asma. Di Malam Abbas TV Dodon Ulsa, sannan har da maganin shikila da S da menene da Eh?
Kware kuwa. Na sanyi.
Da na sanyi da na gyaran gida akwai na ina maza irin mu matasa masu fama da istimna'i da sabulu. To saboda haka ga magani mai kyau diredi na istimna'i, in kana buƙata ka tuntuɓi Malam D Malam Abbas TV Dodon Ulsa. Ni shaida ne. Wai na ƙara ƙarfi, na ƙara lafiya. Ba shi sirrin. Yan uwana yan dambe sun tambaye ni, irin su miko tsofaffin yan dambe sun tambaye ni, kadara ba baka ga kwana 2 ya ƙiba ba. Sun ce me sirrin? To ba wani abu ne. Na koma acid tea. Any color akwai, kowane akwai acid tea. Acid tea kaga akwai citta, akwai wannan strawberry, akwai mango, akwai banana, akwai vanilla.
To ga sabon sarki wa. Sabon sarki ga shi nan dogon dogo. To Allah ya sanya alkhairi. Allah tabbatar da alkhairi. Amin. Ya ce amin amin. Allah tabbatar da alkhairi. Sabon sarki ya fito, dogon dogo ya zama sarki yau 24. 24 ga watan. Wato kai sarki mai gidanka sarki kenan. Gaba ga fadawa nan sun zo gaisuwa. Fadawa sun zo gaisuwa, fadawa sun zo gaisuwa. Kudawa sun zo gaisuwa, sun yi biyayya. Kudawa sun zo sun yi gaisuwa. Gurin malama sun zo. Ga ta nan dai a tsaye. Dogon ɗan guda. Ga Alasan nan fa, an ɗauko Alasan fa. An ɗauko ɗan Galadima. An ɗauko ɗan Galadima fa. To arewata sun zo gaisuwa su ma. Su ma ga kudawa ma, kudawa dai sun yi biyayya. Duk wanda ya zo sai ya zo su yi gaisuwa shi ma. Shi ma Abbas TV Dodon Ulsa ke tare da ku a wannan dambaye. Ga nan dai kuna kallo.
Shi ma ya yi biya ya ce Doman ne Allah ne ya bayi shi ne sarki. Haka rayuwa take.
Salamu alaikum. Muna gaida al'umma gaba ɗaya ta ƙasa ɗaya, kuma muna godiya da Allah ya kawo mu wannan lokaci, kuma muna fatan alheri. Jiya an yi final ko final ta wani, amma an gamu da bara gurbi sun zo sun yi abin da suke so, kuma da ikon Allah, Allah ya sa aka yi lafiya, aka daɗin sarki lafiya. Allah aka yi final lafiya, aka daɗin sarki lafiya. Amma abin da ba mu ji daɗi ba, ba a yi naɗin ɗan Galadima ba, ba mu ji daɗi ba sakamakon waɗansu mutane bara gurbi wanda ba sa ƙaunar wasan kuma ba sa son wasan ya ci gaba. Kuma duka ko kana son Alasa ko ba ka son Alasa, idan Allah ya ba wa Alasa, wallahi sai ya samu. Kuma taron gini ta zare Allah ya yi dogon dogo shi ne sarki na bana. To da haka ɗan Liti ba shi ya busa ba, ɗan Liti ba shi ne official ba. National, akwai national chairman na ƙasa, akwai sakatare na ƙasa, duka suna zaune. Kuma kisan nan in dai ba wani shaye-shaye kai ba, ka tabbatar da cewa Alasan bai da rabo, an buge shi. To amma mutane sun nuna soyayya, sun nuna kuma rashin soyayya, ba su bari an yi al'ada ba, an naɗa shi ba, an yi komai da komai, an ba shi kyautukan da za a ba shi, kuma shi ma ya yi godiya ga Allah cewa Allah ya kashe. Ba rawar haka dogon dogo shi ya yi Galadima, kuma ya yi Galadima a nan. Aka daɗa alƙalin Bello ya yi godiya, ya yi godiya ga Allah, yau shi ne ya zama sarki. To gobe ba mamaki Alasan ne zama sarki, ba mamaki Autan Mamman zama sarki, ba mamaki da wannan ne ma zama sarki. Wannan sai Allah. Amma an yi rashin da'a, wasu suna zagi, sun yi mana asara, sun gargaje kujeru da yawa da dama, an kawo kujeru da dan a ji daɗi ne. To amma ba za mu ce musu komai ba. Sannan in dai suna son Alasan, da ta za su yi ɗan Liti ba sai an yi dambe ba. Da Allah ga naira 5,000 5 za mu shiga gidan dambe a zo a naɗa Alasan sarkin dambe. Shi kenan mun ba da dama yanzu su zo su shiga naira 5,000 5 a haɗa da abin da za a haɗa, a zo a yi biki a naɗa Alasan sarkin dambe. Kuma ƙirƙiri ba Alasan ɗin ya je Sokoto ya ciyo mota ya baro Sokoto da ita. Balle mu jihar Kano kowa ya san mu muna da adalci kuma muna adalci. Ko kare ne ya zo in Allah ya bashi, wallahi sai mun bashi. Don haka wannan abin da aka yi ba ji daɗi ba, kuma sarki bai ji daɗi ba, kuma sarauta ba su ji daɗi ba, jami'an tsaro ba su ji daɗi ba. Amma daga yau mun sani dan.
Ya yi daraja kuma da daraja, ba za mu ƙara kai dambe stadium ba, za mu bar shi a nan, a nan za a yi shi. Kuma sannan idan kuɗin shiga ya kama ₦10,000 ne ko 20,000, a nan za a yi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma duk mutumin da ya zo ya ce mana a yi mana ihu ko ya mana wani abu a mana, wallahi sai mun yi maganinsa. A makabartan nan za mu kawo ka, a nan za mu binne ka. Don haka duka ƙarin ƙarfi ne, mun samu ƙarfi ko mun samu wani ilimi daban. Ko kuma masoya da masu zuwa gidan nan yau da gobe, ko ya haƙuri ba. Kun san da an zo bayan za a samu baki baki ko za a samu bara gurbi. To don haka ranar da wannan yau, duk ranar da aka zo za a yi final, a nan gidan za a yi shi. Kuma in an zo za a yi final, 10,000 ne za a biya, 1,000 da da zamani da yadda ya zo. Kuma ta ɗan dambe idan baya gari ma ya zo mana sai ya biya ya shiga. Sannan kuma lokaci ya yi za mu rufe gidan, a yi final ɗin, a yi biki lafiya, a yi naɗin sarki lafiya, a yi naɗin galadima lafiya, kowa ya koma gidansa, wanda ya koma wata ƙasa ya koma wata ƙasa. Saboda wannan abin da na bana bai yi daɗi yadda ake so ba, ba a samu bikin nan ba, ba a samu abubuwan da ake so ba. Amma gobe idan Allah ya kai mu, gobe idan Allah ya kai mu, yanzu muna da hadari, za mu ɗauki duka wajen duka za ka bayar. Shi kanshi Alasan ba ba shi kudinsa ba, dogon dogo ba ba shi kudinsa ba, ga shinkafa nan ba bayar ba. Gobe za mu sa a sake sabon naɗi a nan gidan, a yi biki lafiya, a naɗa galadima, a naɗa sarki, su rungumi juna, wata rana sai labari. Da haka gobe idan Allah ya kai mu, su shirya. Kuma duk abin da za a yi, kuma muna ba wa ɗan ƙasa haƙuri da baƙi da suka zo. Allah ma ya taimake mu, manyan ƙasa ba su ji duk abin da suka dinga yi, can suka dinga yi abin su, can suka dinga yi. Muna godiya ga Allah. Ransom da samar da ko ƙwaya biyu masu kyau a yi.
To, kun dai ji jawabi daga bakin ɗan Liti, jami'ar Dambe. Masha Allah. To, ga dai yau muna 24 ga watan 8 2026. Yau ga shi nan dai bayan damben sarauta, ga dogo ɗan zakalkala nan. Ga damben dogo ɗan zakalkala nan da shi da wani dogo. La'ila, kai, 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 kai. Wannan dogon fa. Wannan dogon. La'ila, la'ila, la'ila. Ya suma da shi ba. Wannan dogon ba mai kyau ne ba. Wallahi dogon nan fa. Kai, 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 kai. Kai, wannan artabu. Wannan artabu har ina. Wancan fa aka wasa zai ruga da gudu, ka gani ko? Wallahi ya ruga da gudu. Sha ruwa a dawo.
Wanda ba su da amana ko ba gane ba, idan da isa muka ce sun mutu training ta kai mu sa lauyan mai bi shi ne mun ga cewa wasan ya yi daraja, amma abin masu bibiyar abu akwai bara gurbi. Ha muka ce idan ta gardama, idan ta yi gardama, a zo a rubuta a ce ta yi gardama, a je a duba a gani. Amma kai ɗan kallo, coach bai gardama ba, ɗan wasa bai gardama ba, kai kuma ka zo ka fita da mutum magana lokacin shi jama'a, to ba za mu yadda ba. Ta wala wala kula la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah
Bana tsakanin Dogon Ɗan Guda da shi da Bahago Mai Tafiya. Bahagon Mai Tafiya, Dogon Ɗan Guda. Bahagon Tafiya da shi da Dogon Ɗan Guda, yau da 24 ga watan 8 2026, ni Malam Abbas TV da wasa ke kawo muku wannan damba daga nan garin Kano. Ku yi haƙuri mutane masu kiran mu a waya kuma gaba mu ɗauka ba, akwai dalili. Abin da kuka gani ne wasu da yawan mu su suke ƙara tambayar mu. Ko mu ba mu da daman da za mu ce maka an yi adalci ko ba adalci ba a wannan wasa, a wasan da aka yi na damben sarauta. In ka kira da ban san me zan gaya maka ban ka tambaye ni. Shi yasa kawai za ka ga na ki ɗaukar nan muku da mun kuna da na ɗauka duk maganar iri ɗaya ce. To ku yi haƙuri, duk abin da kuka ga mun ɗora to shine gaskiya abin da muka ɗauka. Babu wani abu da za mu ɗora muku wanda ba mu san shi ba, mu muka ɗauke shi ba. Da Allah ya haƙuri, in za ka yi magana mai mahimmanci kamar magana ta WhatsApp. Mai tafiya ya tafi, mai tafiya ya tafi da Dogon Ɗan Guda. Mai tafiya ya tafi da Dogon Ɗan Guda.
Wai na ƙara ƙarfi, na ƙara lafiya. Ba shi sirrin. Yan uwana yan dambe sun tambaye ni, irin su Miko, tsofaffin yan dambe sun tambaye ni. Kadara ba baka ga kwana 2 ya ƙiba ba. Sun ce me sirrin? To ba wani abu ne. Na koma Asif Tea. Any color akwai, kowane akwai Asif Tea. Asif Tea. Kaga akwai citta, akwai wannan strawberry, akwai mango, akwai banana, akwai vanilla. Kowane any akwai strawberry, akwai soɓo, duk wanda kake so. Asif Tea Lipton. Eh.
Ina muku talla Asif Tea. Eh, kun ga shi nan, da shi nike sha, shi nike sha, ina jin ƙwarin gwiwa, ina fitowa dambe da ƙarfi na, da ƙarfin gwiwa na. Wannan Asif Tea ɗin nan shine nike sha, nike samun ƙwarin gwiwa, ina fitowa gure gidan dambe. Don Allah kada ku bari a baku labari, sannan kada ku bari wani ya sha ya zo ya baku. Ku yi gaggawa zuwa. Muna ba su a farashi, muna ba da sari, ko a ina kake za mu iya kai ma, duk kowane ƙasa kake za mu iya kai. Sunan wannan Asif Tea.
Ku ga mun kawo wannan Lipton ne, kuma yana sa kuzari a jikin mutum, yana sa kuzari sosai. Don wannan abin da kuke gani, in mun tashi fitowa a gidan dambe mu fito da ƙarfi, muna yin abubuwa da dama. To wannan ne in mun tashi fitowa za mu sha shi da ruwan zafi, za ka ji wani ƙarfin da baka taɓa ji ba. Wannan Lipton yana sa ƙarfin da baka taɓa ji ba a jikinka, yana aiki sosai. Masoyanmu na faɗin duniya.
Asif, nice one. General Project muna da shi a jihohinmu na Arewa. Muna da manfawa Zero Tension Asif Tea. Ga kuma 3 in 1 Asif Tea Lipton mai ɗanɗanon daɗi mai kyau da inganci.